Ku yi tunanin wannan lamari a zuciyarku. Akwai wani mutum a can baya da ya taɓa faɗa wa duniya cewa yana son ya goge ƙasar Isra'ila baki ɗaya daga doron duniya. Wanda wannan mutumin ya kwashe shekaru yana ƙarƙashin sa ido na musamman. An danne masa fuka-fukan siyasa, sannan masarautar da ya taɓa jagoranta ta haramta masa shiga kowanne irin zaɓe. Kwatsam sai gashi wata rana Amurka ta kira shi, ba wai don ta kama shi ba ko kuma don ta sa masa takunkumi. A'a, domin ta naɗa masa rawanin mulki. Wanda wannan ya zama wani babban juyi da duniya ta yi mamakinsa. Kuma fa wai ba wai wasan kwaikwayo ba ne a gidan talabijin na Netflix. Abin da ke ƙoƙarin faruwa yanzu kenan da gaske, kamar yadda rahoton jaridar New York Times ta bayyana. Bara mu fara ta yadda aka tsara wannan shiri tun farko. Lokacin da dakarun Amurka da na Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare kan ƙasar Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu, inda suka kashe jagoran juyin juya hali na Iran, wato Ali Khamenei, canza gwamnatin ƙasar ba wai sakamakon yaƙi ba ne kawai, ƙudiri ne tabbatacce na shugaban Amurka Donald Trump. Donald Trump ya fito fili ya bayyana wa duniya cewa ya kamata sabon shugaban Iran ya fito ne daga cikin ƙasar ta Iran. A cewar Trump, wannan zai zama wani babban sauyi ne na tsarin mulkin ƙasar baki ɗaya. Gaskiyar magana ma, an kashe kowa daga tsohuwar gwamnatin Iran ta juyin juya halin musulunci. Yanzu sabon shafi ne suke ƙoƙarin buɗewa baki ɗaya. Don haka dole ne a samu canjin gwamnati. Kuma a yanzu haka muna aiki da wasu mutane daga cikin Iran wanda suke da cikakken hankali da kima sosai. Mutanen da ke cikin ƙasar sun san ko su wane ne. Ana mutunta su sosai, kuma mai yiwuwa ɗayansu ya zama ainihin wanda muke nema. Sai dai fa amma masu sauraro, a bayan fage rahotanni sun nuna cewa tuni Amurkawa da Isra'ilawa suke da wani a ransu. Sunansa Mahmud Ahmadinejad. Ya yi aiki a matsayin gwamnan jihar Ardabil ta ƙasar Iran daga shekarar 1903 zuwa 1907. Bayan nan ya koma aikin koyarwa a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Iran. A shekarar 2003 kuma ya zama magajin garin Tehran. Sannan a shekara ta 2005 ya tsaya takarar shugabancin ƙasar Iran kuma ya nasara. Wannan shine mutumin da ya taɓa musanta cewa an yi wani kisan kiyashi na Yahudawa, wato Holocaust. Kuma shine mutumin da ya sha kiran Amurka da babbar shaiɗan. Sannan shine ya jajirce wajen ciyar da shirin nukiliyar Iran gaba a cikin wani irin matsanancin kishin addini. Sai dai wani abin mamaki, wannan mutumin shine zaɓin Washington da kuma Tel Aviv a yanzu haka. Sun zaɓe shi domin ya jagoranci sabuwar gwamnatin Iran. Amma masu sauraro, kiran wannan zaɓi ma a matsayin wani abu mara ma'ana, a gaskiya an rage masa kima. Sai dai babbar tambaya a nan shine, ta yaya wannan tsari ya faru? Bara na muku fashin baki dalla-dalla domin ku fahimta. Isra'ila ce ta fara tsara wannan shiri, kuma an ce an raba shi mataki-mataki. An tuntubi Ahmadinejad, ya kuma amince da wannan tsarin. A ranar farko ta yaƙin, Isra'ila ta kai hari kan gidansa da ke Tehran, ba kuma wai don ta kashe shi ba, a'a, domin ta kuɓutar da shi daga ɗaurin talala da aka yi masa a gida. Sai dai babbar tambaya shine, me yasa aka masa ɗaurin talalar? Masu sauraro, za mu zo kan wannan ba da jimawa ba. Amma yunkurin da Amurka da Isra'ila suka yi na kuɓutar da shi bai tafi yadda aka tsara ba. Ahmadinejad ya samu raunuka a harin, kuma bayan ya kusa rasa ransa, rahotanni sun ce abin ya bashi takaici matuka da gaske. Sannan tun daga lokacin ba a sake ganin shi a idon jama'a ba, kuma har yanzu ba a san inda yake ba. To amma masu sauraro, abin da zai fi baku mamaki a wannan labarin shine yadda tarihin dangantakar Ahmadinejad da gwamnatin ƙasar yake a cikurkuɗe. Ya fito ne daga inda ba a san shi ba lokacin da ya tsaya takara a shekarar 2005 da babban malamin addinin Shi'a mai ƙarfin faɗa a ji, Hashimi Rafsanjani. A lokacin babu wanda ya san shi wane ne. Ya zama magajin garin Tehran, amma a lokaci guda kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ne. Lokacin da aka zaɓe ya zama kashi 20 kacal ya samu a zagayen farko na zaɓen. Amma duk da haka ya yi nasara da kashi 62 na ƙuri'un da aka haɗa. Bayan wannan gagarumar nasara, ya zama shugaban ƙasa na farko a Iran da ba malamin addini ba ne fiye da shekaru 20. Sannan tsohon babban jagoran Iran ya naɗa shi, wato Ayatollah Ali Khamenei. A lokacin yana zaton watakila ya samu amintaccen mai biyayya, amma sai dai abin ba haka ya kasance ba. Wanda zuwa shekarar 2011 baraka ta fara bayyana. Ahmadinejad ya kori wani minista wanda na hannun daman Khamenei ne. A lokacin Khamenei ya soke wannan hukuncin nashi. Shi kuma Ahmadinejad, wanda shine shugaban ƙasa mai ci a lokacin, ya nuna wani fushin siyasa inda ya ƙaurace wa zuwa aiki har zuwa mako 2. Daga baya Khamenei ya hana shi naɗa kansa a matsayin ministan man fetur. A shekarar 2012 kuma Aka gayyaci Ahmadinejad gaban majalisar dokokin Iran domin yi masa tambayoyi. Wanda a lokacin wani abu ya faru wanda bai taɓa faruwa da wani shugaban ƙasa na Iran ba. Suka buɗe masa wani saƙo a fili na cewa tafiyarka ta zo ƙarshe. Wanda daga wannan lokacin Hassan Rouhani ya karɓi mulkin Iran a hannunsa a shekarar 2013. Ahmadinejad ya koma daga mutumin da ya fi ƙarfin faɗa a ji a Iran zuwa mutumin da aka fi sa masa ido. An ajiye jami'an tsaron gwamnati a kusa da gidansa domin sanya masa ido. Sai dai amma babbar tambaya ita ce, me yasa Amurka ta yi tunanin zai iya yin aiki da su? Rahotanni sun ce Trump yana da wani tsari a ƙasa. Ya riga ya yi nasarar cafke shugaban Venezuela, wato Nicolas Maduro, wanda kuma ta maye gurbin Maduro na wucin gadi ita ce Delcy Rodriguez, wanda ta amince za ta yi aiki da fadar White House. Da alama Trump ya yi tunanin mai zai hana ba za a maimaita wannan dabarar a Iran ba, wanda aka masu sauraro za ku ga tunanin yana da kyau, amma akwai wata babbar matsala guda ɗaya. Ahmadinejad ba Rodriguez ba ne, mutum ne wanda tarihinsa yake cike da sarkakiya, wanda aka riga aka ɓata masa rai, sannan kuma ga raunukan bama-bamai a jikinsa da ke nuna yadda tsarin zai ruguje baki ɗaya. Kuma wataƙila wannan shine dalilin da yasa daga baya Trump ya canza manufarsa a yaƙin Iran. A lokacin da aka fara yaƙin, ga abin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce bayan an masa tambaya game da regime change a cikin Iran. Ya ce, to da alama wannan shine zai kasance mafi alherin abin da zai iya faruwa. Fiye da shekaru 47 suna ta surutu, alhali kuma mun rasa rayuka da yawa ba tare da cimma wata matsaya ba. Amma daga baya, bayan abin ya ci tura, ga abin da shugaban Amurka Donald Trump ya ce: Sauya gwamnati ba shi ba ne burinmu, ba mu taɓa cewa muna son sauya gwamnatin Iran ba, amma sauya gwamnati ya faru ta dalilin mutuwar dukkan tsofin shugabanninsu, dukkansu sun mutu a yanzu. Wanda yanzu masu sauraro za ku fahimci cewa Amurka da Isra'ila sun shiga wannan yaƙi da Iran ba wai da ƙarfin bindigu kawai ba, suna da wani shiri nasu na musamman a ƙasa. Shirin shine aka gina shi akan mutumin da ya taɓa yin kira a hallaka Isra'ila, bisa wani tunanin cewa ta wata hanya zai iya dawowa ya zama abokin ƙawancensu. Wanda wannan ta zama wata irin matsananciyar buƙata ce da aka mata hangen kawalwalniya akan kwalta. A yanzu kuma babu ɗuriyar Ahmadinejad a ko'ina. Shi kuma tsarin nan na sauya gwamnati da aka tsara shi da kyau akan takarda yanzu ya zama wani darasi mai muhimmancin gaske ga shugaban Amurka Donald Trump da kuma Netanyahu. Wanda idan ba ku manta masu sauraro, lokacin da aka fara yaƙin, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yaƙin zai kasance takaitacce ne na ɗan lokaci kaɗan. Amma alƙaluma suna nuna wani abin da ya ba wa duniya mamaki. Rundunar sojojin Amurka a yanzu ta tabbatar a hukumance cewa ta tafka mummunar asara a wannan yaƙin. An yi asarar ko kuma an lalata sama da jirage guda 42. Wannan ya ƙunshi jiragen yaƙi masu fasahar stealth wanda suke ɓoyewa a sararin samaniya, da jiragen jefa bama-bamai, jiragen leƙen asiri, har ma da jirage marasa matuƙa wato drones. Sannan a ɓangaren kuɗi kuma, yaƙin ya laƙume kusan dala biliyan 29 na Amurka, kuma har yanzu adadin yana ci gaba da hauhawa. Amma sai dai abin da ya fi tayar da hankali ba batun kuɗin ba ne. Tsawon shekaru da dama an gina tarihin Amurka na cewa babu wanda ya isa ya kalubalanci Amurka a sararin samaniya. Sai dai a yanzu ƙasar Iran ta sauya wannan tarihin. Amma masu sauraro, bara na bayyana muku wasu alƙaluma masu ban tsoro. Amurka ta tsunduma cikin rikicin Iran da rundunar sojin samanta mafi ƙarfi a faɗin duniya. Tun daga jiragen yaƙi masu wuyar ganowa, manyan jiragen jefa bama-bamai, jiragen leƙen asiri da kuma drones masu ɗauke da bama-bamai. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce farmakin zai zo da sauri, sannan a yi maza-maza a gama a wuce. Sai dai amma akwai wata matsala guda ɗaya da ba su lissafinta da kyau ba. Kuma 'yan watanni bayan fara yaƙin, fagen dagar ya ba da labarin wannan matsalar. A yanzu haka Amurka ta tabbatar a hukumance abin da aka daɗe ana ƙoƙarin ɓoye wa duniya. Rundunar sojojin Amurka ta rasa ko kuma ta samu lalacewar aƙalla jirage guda 42 a lokacin farmakin nan na Operation Epic Fury a ƙasar Iran. Wannan ba wai jita-jitar da ke fitowa daga fagen daga ba ce. Yana daga cikin rahoton da Majalisar Dokokin Amurka ta shirya wa 'yan majalisa a Washington. Tsawon makonni, rahotannin kakkaɓo jiragen sama sun ta yaɗuwa a cikin bayanan sojoji. Amma zuwa yanzu an tattara waɗannan alkaluma guri guda, sannan lissafin yana da ban tsoro. Asarar da aka bayyana a cikin rahoton sun nuna cewa an yi asarar jiragen yaƙin Amurka ƙirar F-15E Strike Eagle guda huɗu da kuma jirgin yaƙi na A-10 guda ɗaya, sannan da jirage masu shawagi wanda suke zuba man fetur guda bakwai ƙirar KC-135, da jiragen leƙen asiri da hangen nesa ƙirar E-3 Sentry Works guda ɗaya, Da kuma jiragen ayyuka na musamman na MC-130G guda biyu, da helikwafta mai aikin ceto na HH-60W guda ɗaya, sannan da jirage marasa matuƙa na MQ-9 Reaper guda 24, da kuma jirgin leƙen asiri mara matuƙi na MQ-4C Triton guda ɗaya. Mafi yawansu an lalata su ne a ƙasa yayin hare-haren makamai masu linzami na ƙasar Iran. Wasu an rasa su lokacin ɗauki ba daɗi, sannan da wasu kuma wanda suka lalace lokacin saukar gaggawa ko kuma dalilin harbin kuskure daga wani jirgin na Amurka. Sannan masu sauraro, babu ɗaya daga cikin waɗannan jiragen wanda ke da arha. Jirgin F-35 kaɗai ana sayar da shi tsakanin dala miliyan 80 zuwa dala miliyan 100. Shi kuma jirgin E-3 WACS shine babban injin na'urar hangen nesa, wato radar na Amurka, wanda ke aikinsa a sararin samaniya domin yin jamming ɗin duk wani makami mai linzami ko kuma wani jirgi mara matuƙi na abokan gaba. Shi kuma jirgin MQ-9 Reaper shine a kan gaba wajen gudanar da ayyukan Amurka tun daga Afghanistan har zuwa Iraki. Rasa irin waɗannan jirage da yawa shine ya canza fasalin yaƙin baki ɗaya. Haka zalika, lissafin asarar kuɗi ma yana da ban tsoro. Ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, a yanzu ta ce yaƙin ya riga ya cinye wa Amurka kusan dala biliyan 29. Makonni kaɗan da suka wuce, ƙimar kuɗin da aka ƙiyasta bai wuce dala biliyan 25 kacal ba. Don haka ya zama a cikin ƙanƙanin lokaci asarar kuɗin ta yi tashin gwauron zabi da ƙarin dala biliyan 4. Kuma a cewar ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, mafi yawan inda ake kashe waɗannan kuɗaɗe wajen gyara ne da kuma sauya kayan aikin da suka lalace. Wanda a yanzu wannan yaƙi ya haifar da wata babbar tambaya: shin wanne irin rauni ne da ƙarfin sojan Amurka? Tsawon shekaru da dama, Amurka ce ta mamaye sararin samaniya a ƙasashen Iraki, Afghanistan da kuma Siriya. Yawancin ƙasashen da suke adawa da Amurka ba su da ƙarfin da za su iya tunkarar jiragen Amurka ido da ido. Amma sai dai da alama ƙasar Iran ta canza wannan al'amarin. A cewar ɗaya daga cikin jagororin Iran ɗin, an tabbatar da cewa dakarunmu masu ƙarfin gaske su ne na farko da suka fara kakkaɓo jirgin yaƙin Amurka ƙirar F-35, wanda ake wa kirarin fatalwar sararin samaniya. Mun yi haka ne ta hanyar amfani da wasu darussan da muka koya da kuma ƙwarewar da muke da ita a yanzu. Sannan a yanzu muddin aka koma fagen daga, to fa su ga sabbin abubuwan ban mamaki da ba su taɓa gani ba. Sai dai zuwa yanzu, masu sauraro, Amurka ba ta tabbatar da ikirarin cewa an kakkaɓo jirgin F-35 ba. Amma rahoton majalisar ƙasar ne ya tabbatar da cewa tabbas an kakkaɓo ɗaya daga cikin waɗannan jirage. Kuma wannan ya zama yana da matuƙar muhimmanci a fagen tarihi, saboda an ƙera jirgin F-35 ne musamman domin yin tasiri a irin waɗannan filayen fagen dagan. Don haka ya zama ko da rahoton lalacewar jirgi guda ɗaya ne, tabbas yana aikewa da wani gagarumin saƙo ga rundunonin sojoji a faɗin duniya. Kuma yawan asarar da aka yi a yanzu ya fara tunatar da mu da irin ɓarnar da aka yi wa Amurka a yaƙin tekun Fasha, wato Gulf War na shekarar 1990, inda idan aka haɗa da jiragen da suka lalace da kuma waɗanda suka hallaka baki ɗaya, adadin asarar jiragen da Amurka ta yi a lokacin ya kai guda 86. Yanzu kuma farmakin Operation Epic Fury ya fara tunkarar wannan adadin, kuma hakan ya fara bayyana wani al'amari mafi girma, shine yaƙin zamani yana canzawa cikin sauri. Jirage marasa matuka suna ƙara zama masu haɗarin gaske, makamai masu linzami kuma suna ƙara zama masu matuƙar basira, inda suke iya kaucewa dukkan wata barazana har sai sun dira inda aka tura su. Sannan ita kanta rundunar sojojin sama mafi ƙarfi a duniya ta fara fuskantar wata gaskiya mai ɗacin gaske: lallai ikonta a sararin samaniya yanzu ya fara samun ƙalubale. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.